Sun kada ni ana suna ta duka, suna ta duka, cikina da ciwo yake yi Allah.
Sai mijina ya ce mai Ismail, Ismail ya ansa.
Shi ya fidda shi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ismail ya kallace ni, ya kallaci yaro na. Sai hawaye ya zubo ma yaron nan nawa. Sai abba ya ce, "Ismail, ka je, Allah ya sa ka dawo lafiya." Ashe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abi mana hakin mu.
'Yan anguwarmu ne sun ka shigo har cikin gida suka man dukan tsiya har suka ɓalla man haƙorana guda uku. Sannan bayan mun miƙa ɗanmu wurin jami'an 'yan sanda, suka dawo suka faɗa mana cewa ya mutu. Muna nema hukuma da ta ƙwatar mana haƙƙinmu akan waɗannan jami'an tsaro da kuma 'yan anguwa.
Aka kama shi, me kai ma yaro? Ya ce ba komi. Me kai mai? Ba komi. Aka dinga tambayo shi ana aka ce idan ka faɗi abin da aka yi mai za a ƙyale ka, in ji wasu daga baya 'yan kallo. Shi kenan sai aka fara dukan yaron nan, aka faffasa mai jiki, ya fara jin dai azaba, yana kuka dai, yana shi wallahi bai mai komai ba, shi bai mai komai ba. Sai suka kashe magana su maza. Ai sai nan har an kashe magana za a taho, sai macen kishiyar wadda aka yi ma ɗan abu sai ta duro. Ita wallahi ba za ta yadda ba, ita sai ta kashe shi yau. Sai mijina ya ce ba za mu baki shi ki shiga cikin gida da shi ba. Sai mijinsu ya ce idan mun baki shi za ku iya da shi? Tunda mu abin da muke yi kun ga bai muku ba ne shi wallahi. Sai wannan ta fito, wannan ta fito, yan layi mu uku duk muka yi rauni gurin riƙe su. Kowa ta fito ta ce za ta ja Ismail. Ga maza sun fi 20, kowa ya ja ta nan, ya ja ta nan, ya ja ta nan. Ai kwa sai ga su da taɓare, ga kayan su nan mun aje da wuƙaƙe. Sai muka shiga da shi cikin ɗaki muka kulle. Baban ma bai sani ba tun da har ya hau mota zai tafi. Mijina kenan. Shi kenan sai da ya gansu da taɓare, makwauta sun shigo nan gidan, tunda sun san ya san akwai magana baya, sai ya biyo. Aka yi ta haɗa su da Allah, suka ce ba su san Allah ba su, wallahi sai sun ɗau hukunci, su yau sai sun kashe shi, su yau sai sun mai menene. Shi kenan daga nan da suka zo suka hambari tsohuwai, suka kwashe mata haƙora, suka je ɗaki suka yi buji-buji, su ebi katifu su watso, su ebi zannuwan gado su ebo. Ɗaki na an gaya miki da ya kulle, suka dinga duka duk suka fasa mun kaga gilas gilas, sun yaye ƙofa. Sai suka ɗauko 'yan sanda suka zo nan. To da 'yan sanda suka zo sai suka kwankwasa, "Ku kira mana sunan yaron nan ya fito."
Sai mijina ya ce mai Ismail, Ismail ya ansa.
Shi ya fidda shi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ismail ya kallace ni, ya kallaci yaro na. Sai hawaye ya zubo ma yaron nan nawa. Sai abba ya ce, "Ismail, ka je, Allah ya sa ka dawo lafiya." Ashe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abi mana hakin mu.
Me ta me?
Abi mana hakin mu, abi mana. Mu yanzu 'yan sanda muka ba dan mu. Mu yanzu 'yan sanda muka ba dan mu, hukuma muka ba dan mu hannun mu da.
Sunana Habiba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ga Ismail da gafara. Allah ya gafarta mai hannun shi na kirki bi. Amma mu wannan mata gaskiya abin da ta wata ta ce a cire mu haƙora guda uku. Yanzu aka kunci na ta kai min sanda ta doken ta sa abin karo murhu ta yi min nan gurin ya da nan gurin. Sannan ta doken sun tuma min da sun kada ni ana suna ta duka, suna ta duka, cikina da ciwo yake yi.